Bashin fiye da dala biliyan 11 gwamnatin Tinubu ta danƙaro wa Najeriya cikin shekaru 3 na mulkinsa daga Bankin Duniya, lamarin da ke nuna tana kan hanyar zarce jimillar rance da aka amincewa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari a tsawon shekaru 8, inji rahoton jaridar Punch. Rahoton dai ya nuna cewa tsakanin watan Yunin shekarar 2023 da Yunin 2026, Bankin Duniya ya amincewa Najeriya wannan rance, wanda a mulkin Buhari daga watan Mayun 2015 zuwa Mayun 2023 ne aka amince a ciyo bashin dala 14.59. Hakan na nufin gwamnatin Tinubu ta riga ta samu kusan kashi 78.2 cikin ɗari na adadin kuɗin da Bankin Duniya ya amincewa gwamnatin Buhari a wa'adinsa biyu, wanda a halin yanzu adadin ƙarin dala biliyan 3.19 kacal ne take buƙata domin ta zarce wannan adadi. Dangane da alƙaluman da ke cikin kundin bayanan Bankin Duniya, amincewar rance da gwamnatin Tinubu ta samu ya zarce na wa'adin farko na Buhari da kusan kashi 105 cikin ɗari. Sai dai, daga cikin dala biliyan 11.40 da aka amincewa gwamnatin Tinubu, dala biliyan 3.32 ne kawai aka fitar zuwa yanzu, bisa sabon bayanan da ke shafin Bankin Duniya. Hakan ya bar raguwar jimillar dala biliyan 8.41 da har yanzu ba a fitar ba. Wannan na nuna cewa an fitar da kusan kashi 20.3 cikin ɗari na kuɗin da aka amince da su. Binciken ya tabbatar da cewa rancen Bankin Duniya da gwamnatin Tinubu ta samu ya fi karkata ne zuwa gyaran tattalin arziki, ilimi, lafiya, noma, makamashi, kayayyakin more rayuwa na fasahar zamani, bunƙasa samun ayyukan kuɗi ga jama'a da kuma shirye-shiryen tallafawa marasa galihu. Mafi girman rance da aka amince da shi shine na watan Yunin shekarar 2024, lokacin da Bankin Duniya ya amince da zunzurutun kuɗi har dala biliyan 2.25. Yayin da masana da masu sharhi ke sukar gwamnatin Tinubu akan illar laftar bashi da kan iya saka ƙasar a wani yanayi mara kyau. Ministan kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arziki, Taiwo Oyedele, ya yi martani musamman ga masu nazari da masu sharhi kan al'amuran ƙasa akan sukar gwamnati da suke ba tare da la'akari da manufar yin hakan ba. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.